Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirinmu na musamman. A yau ina tare da Alhaji Yakubu Sarma, babban mataimaki na musamman ofishin gwamnan jihar Gombe. A yau za mu tattauna da shi akan abubuwa da ya shafi siyasa da kuma wasanni na nan jihar Gombe. Tare da ni jagoran shirin, Abzuwa Mamman. Barka da zuwa shirinmu na yau.
Ina godiya da wannan zarafi da na samu domin mu tattauna.
Ranka ya daɗe, zan so ka gabatar da kanka ga masu kallo.
To, a taƙaice dai, kamar yadda kika faɗi, sunana Yakubu Sarma. Ni cikakken ɗan jihar Gombe ne, a haifaffen ƙaramar hukumar Balanga. Ni mutumin Digiri ne, ana cikin ƙauyen Kulani. Amma saboda yanayi na rayuwa, na samu kaina a Bambam, wanda can iyayena suka zauna. So ni ma kuma ina amfani da Bambam ɗin, tunda dai duk jihar Gombe ne kuma ƙaramar hukumar Balanga ne.
Haka ne.
So a taƙaice kenan. Ni dai kamar dai ya gani matashi ne wanda Allah cikin ikonsa dai na ɗan samu makaranta ai gwargwado. Na yi secondary school a Teachers College na nan cikin jihar Gombe. Na yi diploma a Public Administration a Bauchi State Polytechnic. Na kuma yi abin da ake kira Higher National Diploma a the same wuri. Na kuma je na ɗan ƙara gaba kaɗan, na yi abin da ake kira babbar diploma na PG a ATBU. Sannan kuma na yi masters a Business Administration. So a taƙaice Allah ya ba mu ikon yin makaranta kenan.
Haka.
Ni Bawaje ne, ina kuma da sarautar Barwan Waja, kuma ina da sarautar Kyauren Arewan Dadiya, kuma magatakardan Bambam. So a taƙaice a fanni kenan na zamantakewa da jama'a. A harkan wasanni ni ne chairman na Gombe State Football Association, wato hukumar da take kula da harkar wasanni, musamman wasan ƙwallon ƙafa na jihar Gombe na ɗan lokaci kaɗan, zo wajen shekara 7 kenan.
Shekara 7 ba kaɗan ba fa.
To, muna dai godiya ga Allah. Bayan haka kuma zama chairman na hukumar wasa ta Gombe automatically dama ya bani hurumi in zama Congress member na Nigerian Football Federation, wato hukuma kenan na ƙwallon ƙafa na Najeriya. Kuma Allah cikin ikonsa a nan ma ina cikin hukuma, wato board da take kula da wasanni rukuni na biyu na Najeriya, wato Nigeria National League. Kuma Allah cikin ikonsa ni ne shugaba na kwamitinta na sautawa, wato disciplinary committee. So ina ga dai a taƙaice dai kaman ai.
Ka ba da cikakken bayani ga shi waye ne Alhaji Yakubu Sarma. Amma sai ina gan kaman ka manta da abu ɗaya. Dan ta fannin siyasa, kaman kana da wani mukami a wurin.
Wal, a siyasance, kin san shi siyasa ko da yake kowa da yadda ya ɗauka, da yake ba permanent abu ba ne. Amma kuma mun samu kanmu a ciki. So a siyasance dai sama da shekara 30 muna wannan harka na gwagwarmaya na harkar siyasa. To a yanzu dai ina mai riƙe da matsayi na babban mai taimakawa na musamman wa mai girma gwamna a fannin ayyuka na musamman a ofishin mai girma gwamna.
Tambaya na farko da ina so in maka da ya danganci siyasa. Ana cece-kuce da yawa da ya shafi Ƙungiyar APC. Me kake gani za ka iya faɗa akan wannan cece-kuce da yake ta yawo, ba nan Gombe kaɗai ba, ƙasa gaba ɗaya?
To, ko da yake ban san cece kucin nan akan me, amma dama ai a rayuwa dama mun san duk abin da ka gani, duk kyansa dama a wajen wani bai da kyau. Shi yasa ai masu iya magana wani lokaci kan cewa maƙiyinka in ka faɗa ruwa sai ce ka tada masa ƙura. To amma kaga ai ba ƙura ka tada ba. To amma tun da maƙiyi ne, dole sai ya samu abin da zai faɗi. So duk cece kuce da ka ji ana yi, kowa da irin yadda yake kallon abin. Ya danganci daga wane angle yake kallon abin. To cece kuce na ɗaya, idan na fannin mulki ne, wasu jam'iyyu sun yi mulkin ƙasar nan kafin APC ta karɓa 2015. Janar Buhari ya zo ya zama shugaban ƙasa, shi lokacin da APC ta zama tana mulki, jam'iyya mai mulki a ƙasar nan. Ya kuma yi shekara 8, Allah cikin ikonsa ya ƙare, Allah ji ƙanshi da rahama, domin Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. To bayan shi kuma Bola Ahmed Tinubu dai mun sani yanzu shekara 3 ne, yanzu ya shiga ta huɗu, wanda muna kyautata zaton nan da 'yan watanni kaɗan za a yi zaɓe. To shi yanayi na mulki, kowane yanayi yana zuwa da irin yanayinsa.
Sosai.
Kuma kowanne yana zuwa da irin kalubalensa.
Sosai.
To amma idan za ka auna ka yi wa wanda yake mulki adalci, to sai ka duba akwai ci gaba da aka samu. Idan akwai ci gaba, sai ka auna da koma bayan da kuma aka samu, wadda tafi, to kaga a nan ne za ka yi amfani da ma'auninka. To ni dai a wajena, ba wai don saboda ni ɗan jam'iyyar APC ba, ina ga dai a cikin shekaru 3 da kaɗan da suka wuce nan mun samu ci gaba maimakon koma baya. Amma ba za mu ce ba ƙalubale ba, akwai ƙalubale. Amma dai ci gaba da aka samu sun fi ƙalubalen da suke cikin mulki yawa. So kaga ya Bature zai ce maka in ka ɗauka by percentage, to kaga kenan an yi nasara kenan, ba koma baya aka samu ba.
Kana gani kun ci by percentage da ka faɗa kashi 80 kenan.
Ya, in ka duba fannoni daban-daban. Shi malamin boko dama in ka samu 40 sai ce ka samu pass. In ka ɗara 50 ka fara shiga ana grading ɗinka daga pass zuwa good zuwa very good zuwa excellent.
Haka dai.
So ko da ba mu samu excellent ba dai, na kyautata zaton dai idan za a mana adalci, at least mun kai stage na very good.
Ina so ka ce kun samu ci gaba sosai. Wani abu ne wanda kana gani za ka iya faɗa gashi nan wanda an samu ci gaba a kai sosai? An yi ayyuka daban-daban ta fannin kiwon lafiya, ilimi da dai sauransu. Wanne ne za ka ce gashi nan gwamnan jihar Gombe na yau?
Yanzu ni mutumin jihar Gombe ne, kuma ni mutumin Gombe ta Kudu ne misali. A zuwan wannan gwamnati na APC, yanzu haka a Gombe ta Kudu misali, ba na ma maganar Gombe, saboda sai in auno daga inda nake. Ko? A just bai wuce 'yan satuka da suka wuce ba, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu asibitin nan da kowa ya sani da take Kaltungo na cizon maciji, yanzu an mai da shi ya zama research institute, inda daga ko'ina a Najeriya za a zo a yi bincike abin da ya shafi harka na cizo na macizai, a yi magunguna da sauransu a wajen. To kowannen kaɗai ne ya ishe ni. Gashi dai yanzu muna da medical center yanzu banda federal teaching, wannan Federal Teaching Hospital da muke da shi a Gombe, tare aka yi su da Azare da sauran wurare, amma ba za ka kwatanta ba. To ban ita yanzu muna da Federal Medical Center a Kumo, federal government ne ta kawo, gwamnatin APC. In ci gaba?
Ka ci gaba.
So Muna da ire-iren wa'annan ci gaba ɗin da yawa.
Ci gaba.
Muna da ire-iren wannan ci gaba ɗin da yawa. Yanzu bai wuce sati 8 da suka wuce ko haka ba, ministan ayyuka ya zo aka kaddamar da hanyar Gombe zuwa Biu. Bai wuce sati 4 da suka wuce ba aka kaddamar da hanyar da za ta taso daga Akwanga ta zo Jos, ta zo Bauchi, ta zo Gombe, ta wuce Maiduguri. So duka wa'annan abubuwa ne wanda ake yi, kuma idan aka ƙare su, talaka zai ci moriyarsu.
To, ta fannin ilimi fa?
Ta fannin ilimi, ina ga kaman duk yara dai da suka taso ɗan kusa-kusa nan ba su san cewa akwai abin da ake bayarwa da musamman da suna tallafi na karatu ba. Abin da mafi yawan mu ba ma la'akari da shi, sauran mu mun yi sa'a mun ɗan samu kaɗan daga cikin lokacin da gwamnati take ɗaukan ɗawainiyar ɗalibai a makaranta. Amma wanda dai shekarunsu ba su wuce 40 zuwa 45 ba, ba su samu wannan ba. To amma a wancan lokaci ɗin gwamnati takan ɗauki ɗawainiyarka, ta baka kuɗin zuwa makaranta, ta saya maka uniform, ta baka kuɗin mota, ta baka abinci. Lokacin population ɗinmu a ƙasar nan, yawan mu duka ba mu wuce miliyan 40 zuwa miliyan 50 ba. Yau a taƙaice ana maganar miliyan 300. Kuma faɗin ƙasar nan ba ta ƙaru ba. Albarkatun da muke da su ba su ƙaru ba. Kuɗin nan ita ce kuma za a juya, wanda da ake juya tsakanin miliyan 50, yau za a juya ta tsakanin mutane miliyan 300. To kaga dole za a samu nakasu, ba kowa zai samu abin da yake buƙata ba. To amma cikin hikima sai wannan gwamnati ce tun da babu a wasu yanayi, sannan akwai mutane da yawa da suke da bukatan su yi makarantar nan domin a taimaki rayuwarsu, amma babu dama, kuma suna fita daga harkar na makaranta, bare abin da ake kira NELFUND. NELFUND ɗin nan gwamnatin tarayya ta ba da hurumi, idan ka samu admission kana makaranta, za ka rubuta, "Ni ɗalibi ne a makaranta kaza, kuɗin makaranta na, tuition fee ɗina kaza." NELFUND ɗin nan za su assessing su biya directly wa makarantarka, har ma su ɗan baka canjin abin da za ka riƙe a hannunka. Ana tunanin kuma ba za ka biya kuɗin nan ba sai ka ƙare makaranta, idan Allah cikin ikonsa ya sa ka samu aiki, sannan ka fara biya.
To idan baka samu aiki ba fa?
Ya, to idan baka samu aiki ba, to wannan ai dama akwai condition ɗin sai ka samu aiki. So idan federal government, idan ka ƙare lokacin ya zo baka samu aiki ba, kaga ba za ka fara biya ba sai ka samu aiki.
Sosai.
Ko a aikin nan kuma ba a fayyace shi ko a private sector ko a public sector ba. Zai iya yiwuwa a private sector, zai iya yiwuwa a public sector, but dai sai lokacin da ka fara samun abin da ake kira income kafin za a fara cire shi. To kaga dama ce wanda kenan aka bawa da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi, kowa zai iya yin makaranta. Sannan kuma mun sani cewa a shekaru baya da suka wuce, lokacin shugaban ƙasa Goodluck, an yi ta cece kuce da malum jami'a saboda akwai agreement da aka ta yi ba a cikawa. Allah cikin ikonsa wannan gwamnati ta zo, at least an yi tsayuwar daka, a cikin kashi 100 an iya an meeting up da wajen 60%. Shi yasa yanzu malluma na jami'a baka ji suna ɗan strike da sauransu. To kaga nan ma an samu ci gaba. Wajen infrastructure through TETFund da sauransu, yawancin makarantun nan zaka samu at least akwai gine-gine da wasu abubuwa na kimiyya wanda ake yi saboda a tallafawa harka na ilimi. So ina ga kamar a fannin ilimi kamar an ɗan samu ci gaba fiye da abin da ake da shi a baya.
Haka dai. Yayin da muke tunkaran zaɓen 2027, akan samun matasa da yawa wanda ake biyan su kuɗi saboda su tada hankali lokacin zaɓe. Me za ka iya faɗa akan irin wannan abubuwan? Kuma a ganinka zaɓen da ke gaba wanda za a yi, za a iya samun rage daga cikin wannan abubuwan da yake faruwa ne ko har yanzu?
To Na farko dai shi ne abin da ni a gani na abu ne wanda za a iya daƙile shi, amma sai idan aka yi niyan za a daƙile shi.
Ah, okay.
Ma'anar abin da nake nufi shine ai mun fara gani yanzu idan mutum ya fito da kalamu irin na tunzura jama'a, to fa duk yadda za a yi dole za su tunzuru, dole za su yi abin da bai dace ba. Amma shi harkar nan ina kamar harka ne na fahimta, harka ne na laluma, harka ne na bayani, mutane su fahimci me kake tare da shi, me kake da niyan yi, kuma yaya kake so ka yi shi. Shi zaɓe ba a sa mutum ya yi zaɓe don dole. Shi mutum ba a zaɓa masa abin da yake so dole, amma ana barin shi da ra'ayinsa ya zaɓi abin da yake so based on abin da ya zama zahiri masa, ya zama convince a kai. Su matasan nan da kike gani, mafi yawancinsu Akasarinsu abin da yake faruwa shine waɗanda suka zama shugabanni musu suka ƙi su ba su zarafi domin su yi abin da za su taimaki kansu. To daga nan zuciya ta mutu ake samun wannan, saboda ɗan abin da ake samu wanda Bature yake cewa stipend, yau ka samu 10, gobe ka samu 20, kuma shi ma ka kashe shi ba ta hanyar da ta dace ba. Saboda haka sai a samu mutuwar zuciya, sai a zama banda wannan ɗin ba abin da za a iya yi. To kira shine ga shugabanni, musamman 'yan siyasa masu neman a zaɓe su. Dole mu kau da hankali daga kan irin wannan, mu koma ga gina matasa wadda gobe za su ginu akan tarbiyya. Danja da muke da shi akan wannan harka ɗin, wanda ina ga kada in manta bari in faɗe shi, shine a halin da muke ciki yanzu ƙasan nan fiye da kashi 50 percentage, 50% na population ɗin ƙasar nan matasa ne.
Sosai.
To idan 50% ɗin matasan nan ba su da future, that means ƙasar nan ba ta da future.
Ko kaɗan.
To dole za a yi hattara a wannan wurin a ga yaya za a yi. Don ba ƙara baya ake ba, ƙara yawa muke. Kuma ƙasan nan, kamar yadda na faɗi ɗazu, ba ƙaruwa take ba. Ma'adanan nan suna nan yadda suke da. Abu ne wanda da ana sharing wa mutum 10, yanzu ana tsammanin ka raba mutum 100. Kuma kowa yana son ya samu biyan buƙata ciki. To dole sai an yi nazari, an kuma koma an dubi me ya kamata. Shi zaɓe abu ne yadda na faɗi mai sauƙi, amma idan aka ɗauke shi da sauƙi. A yi wa mutane bayani su gamsu da dalilai da hujjoji, sai kuma su zaɓi abin da ya kamata.
Lokacin zaɓe akan amfani da kuɗi ko na atamfa ko kayan abinci a ba ma mutane saboda gashi in na baka kaza sai ka zaɓe ni. Wasu ma in ka je ka yi zaɓen, ni har ina ce to ai abun bai zama sirri ba, kuma sai ka ɗaga musu sun gani kamun nan su baka wannan kuɗin. Wannan abun da yake faruwa, me za ka iya ka ce a game da shi? Kuma wani irin mataki kake ganin ya kamata a ɗauka a kai?
To, ka san kowane siyasa da irin tsalo yadda yake zuwa. Kamar yadda na faɗi, shi fa talauci ba abin da bai kawo. Kuma menene yake tunzura mutane su shiga cikin talauci? Akwai fa mutuwar zuciya, akwai ƙin abin da ya kamata a yi. Cewa aka yi fa da ka san abin da ya kamata ka yi, in baka yi shi ba, daga nan fa aka samu ɓata. Ko? To da yawan mutanen mu sun san akwai buƙatan dogaro da kai, akwai buƙatan a yi abin da zai taimaki rayuwa. To amma idan ka naɗe hannunka kana jira sai ɗan siyasa ya zo ya baka, to shine fa za a shiga wannan, ya zo ya baka Indomie ƙwaya ɗaya wanda za ka cinye shi rana ɗaya, ka yi shekara 4 kana masa bauta.
Sosai.
Ya zo ya baka atamfa wanda za ka ɗaura yau, bayan sati 2 ka wanke shi ya mutu, sannan fa sai ka yi shekara 4 nan kana jira. To ƙira kala biyu zan yi. Ta farko ga masu jefa ƙuri'a. Idan mutum ya zo da irin wannan tunani, sannan ba ku zauna kuka yi nazarin me yake tafe da shi ba, to fa akwai wahala gaba. Duk wanda ya zo, yana da kyau a matsayinmu na al'umma sai mu kalle shi, da da ka samu zarafi me ka yi, yanzu menene shirinka? Ni ina cikin mutanen da yake cewa ɗaya daga cikin babban makasudin harkarmu na siyasa a Najeriya da ya sa muke samun gibi a shugabanci shine mafi yawan akasarin shugabannin da muke zaɓa ba su shirya yin shugabanci ba. Suna samun shugabanci ne by chance, babu shiri, babu program, babu abin da suke tunanin ya kamata. Duk shugaba da ya zo wanda yake da program, yake da vision, yake da kuma abin da yake so ya yi, to za ka samu shugabancinsa akwai bambanci. To duk wanda ya zo sai ya gaya maka idan ya samu damar me zai yi da ita, kai kuma ya za ka amfana da ita, al'umma ya za su amfana da ita. Sai ka cire son zuciya, ko da kai ba za ka samu 10 taro sisi a wajensa ba, idan al'umma za su amfana, to sai ka yi haƙuri saboda al'umma su amfana.
To daga lokacin da muka fara tunani haka, to shi za mu fara samun shugabanni na gargari.
Akan bayanin da ka yi, ina so ka duba, domin mafi yawa mata su aka fi amfani da su ta irin wannan hanya. Za a baki taliya biyu, a baki 2,000, a baki turmin zani ɗaya. Wani irin kira za ka yi ga mata, musamman zaɓen da yake zuwa na gaba?
To ina ga kiran ai iri ɗaya ne. In kai maganar mata, kai maganar matasa, dama in ka cire mata ka cire matasa, ai shi harkar zaɓe ma babu shi, domin su ke da ƙuri'ar kuma wajensu ake zuwa a nema. Kira bai dai wuce wadda na yi a bayar ba. Duk abin da za a yi, ka yi shi da tunanin to daga yau kuma gobe ina za a kwana. Idan aka tashi kuma gobe ina aka dofa. To idan akwai irin wannan tunanin, to duk wanda ya zo muku da irin wannan, to yana da sauƙi a kalle shi a ce a'a, ba wannan ne damuwarmu ba. Damuwarmu ita ce ba mu da makaranta. Damuwarmu shine akwai makarantar babu malamai. Damuwarmu shine akwai malaman babu kayan koyarwa. Damuwarmu shine ba mu da hanya, ba mu da asibiti. Kai, ya kamata ma a ce fa yanzu a yanayi irin na ƙasar nan mun wuce maganan celebrating, maganan ginin makaranta, maganan tona borehole. Ya kamata mun wuce wannan wurin.
Sosai, ya kamata.
To amma tun da mun samu stagnation ne, to dole fa har yanzu a nan muke. To sai mun samu shugabannin da za su fidda mu a cikin wannan. To amma fa shugabannin ba za su fidda mu ba sai mun fidda kanmu, mun nuna cewa mun san abin da ya dace. In ka zo ga abin da muke buƙata, ba kawai wani abin da zaka ba mu kawai mu mora na lokaci kaɗan ba. To daga lokacin da iyayenmu mata suka fahimci wannan, idan yau aka samu akwai maternity wanda za a je a haihu babu ciwon kai, ya fi miki wannan turmin zani guda. Idan yau aka samu makaranta da ɗanki zai je ya zauna ya samu koyarwa ya samu ilimi, ya fi wannan taliyar. Idan yau aka samu cewa akwai borehole ko inda dai za a samu ruwa, ya rage. Wato akwai abubuwa ne da dama. Yanzu misali, idan akwai borehole wanda tsakaninka da borehole ɗin misali bai wuce mita 500 ba ko kilomita guda, to time ɗin da za ka kashe ko za ki kashe a matsayinki na uwa da 'ya'ya wajen shirin tafiya makaranta, wajen yin harkar sana'a da sauransu, ba ɗaya ba ne da wanda sai ka tafi kilomita 2 ka ɗebo ruwa. So duka wayannan abubuwa ne da ya kamata mu duba. Idan ci gaba ya zo kusa da mu, to ita kanta talauci ba za ta rabu da mu. Sannan za mu wuce wannan stage ɗin da ake jiran sai an biya mu kafin mu yi zaɓe.
To ina so mu koma ta fannin wasan ƙwallo. A da farko ina so ka gaya min wani irin ƙungiyoyin wasanni ne wanda muke da shi a nan jihar Gombe.
Well, a jihar Gombe, kamar kowace jiha a Najeriya, muna da abin da ake kira ƙungiyoyi ko kuma associations na wasanni wanda sun kai kamar 30 da wani abu. To amma dai ba wai duka ba ne watakila suke functioning at the same rate, at the same frequency. Ma'ana, misali kamar akwai wasan ƙwallon kwando, wasan table tennis, akwai volleyball, akwai football, akwai badminton, akwai su scrabble, akwai so in kalli suna nan sun kai su chess da su akwai dai sun kai wajen 30 da wani abu, kuma dukansu suna da shugabanci. To amma abin da ake samu shine wasu ba za ka san ma suna nan ba saboda yanayin irin na activities ɗinsu. Amma duk wani wasa da ka sani ana yin shi a bangon duniya, ba wanda ba mu da shi a
Har da wasan dambe?
Har da wasan dambe. Kai wasan dambe, wasan kokuwa, duka su ne abin da muke kira traditional sports. Kuma su ma muna da institution ɗinsu, muna da wanda suke shugabancinsu. Because su ma wasanni ne wanda akwai dambe, akwai kokowa, akwai me ake kira irin wasan nan da ake ta dara, duk suna nan.
Amma ba a cika yin su wanda zaka ga har an sa su a gidan talabijin ko
Ya, saboda watakila yanayi and kuma shugabanci, ka san shi yake inganta abu, and kuma samun lokaci su participating a also national activities, nan ma yakan sa mutane su san cewa akwai su. To mafi yawansu ba su cika maybe participating a national wasu competitions ba, sai dai kawai locally suna yi. So ba za ka ma san suna nan ba sai idan kana cikin cycle ɗin. Wani lokaci kuma sukan tafi shiru su je su yi abunsu su dawo, in ba ka sani ba ba za ka san suna nan ba. Amma definitely muna da su duka.
A kwanakin baya an gudanar da Olympic Day Run tare da wasu shirye-shirye. Me za ka iya faɗa game da wancan abin da ya faru?
Well, Olympic Day Run is abu ne wanda ake yin sa kowane shekara, wanda kuma ba wai a jihar Gombe ba kawai, ba kuma a Najeriya kawai ba, abu ne na duniya gaba ɗaya wanda akwai rana na musamman da aka sa aka kuma keɓe saboda wannan.
Ana yi.
So kuma a Gombe dai na san kowane shekara muna yin sa, sai dai ya danganci da kowane shekara kuma akwai irin shirin da ake masa. So rana ne wanda aka yi na musamman saboda jama'a su a yi kaman abin da ake kira mutane su san cewa akwai wani abin da ake kira Olympic, sannan kuma menene alfanunsa, kuma ya yake, kuma menene ya kamata mutane su fahimta a kai. To musamman shine ake yin wannan ranar saboda shi. So ba wani sabon abu ba ne.
Kamar yadda ka faɗa, akwai wasanni sun kai 30 wanda sauran saboda yanayi da kuma wasu abubuwa ba a iya yin su. Sannan za ka iya duba kuma wayancan da ba a iya yin su, akwai matasan da suna da baiwan wancan wanda rashin yin su yana sa su su ɓoye baiwarsu. Yaya ne za a yi a tallafa ma wayancan matasan? Saboda wasanni ba wai nishaɗi ne kaɗai ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Hanya ne kuma wanda matashi zai iya amfani da shi domin ya samu kuɗin biyan buƙatan shi da sauran jama'a da suna kusa da shi.
Ya, kamar yadda kika faɗi, wasanni da mu can a lokacin mu, yawanci in ka ga mutum yana cikin harkar wasa, ana yi ne saboda nishaɗi kawai da ɗebe kewa, ba mu ɗauke shi a tamkar wani abu ba. To amma yanzu yadda kika faɗi, shi harkar wasa fa a yanayi na zamantakewa da kuma hanyoyi na samun kuɗaɗen shiga wa ƙasa da kuma mutum-mutum, a yanzu babu fanni da ya kai harkar wasa ba da kuɗin shiga. Domin a harkar wasa ne kaɗai za ka samu mutum ɗaya yana iya samun kuɗin da ya kai bajet ɗin Najeriya ma gaba ɗaya shi kaɗai. Ba bajet ɗin Gombe ba, ba na Gombe Local Government ba, na Najeriya ma za ka samu mutum ɗaya yana iya samun ta a hanyar wasa. So kaga yanzu harkar wasa ba harka ne kawai na nishaɗi ba, ba harka ne kawai na ɗebe kewa ba. Da kawai in muka rasa inda za mu je, bari mu je filin ball kawai a je a buga ball a dawo, ko kuma a'a dai. To yanzu harkar wasa tana kawo kuɗin shiga wa wanda yake yi, tana kawo kuɗin shiga wa ƙasa, tana hanya ce wanda take ƙirƙirar aikin yi. Sannan kuma harkar wasa yanzu tana samar da ababe da yawa. Ina tuna wani lokaci mun kai ziyara wa Inspector General of Police, shugaban 'yan sandan Najeriya, muke tattaunawa, sai ce idan akwai lokaci ƙwaya guda da yake samun salama da kwanciyar hankali shine idan Najeriya tana buga ball. To sai nake mamakin me yasa ya faɗi haka. Sai ce to duka awa 24, kwana 7, kwana 30 na wata, kullum akan aiki suke. Kowane minute ana duba report ɗin, me ya shigo, me ya fita, a ina ake samun tarzoma, a ina akwai tashin hankali. Yace amma da an ce maka Najeriya tana wasa, wannan awa biyun kowa natsuwa yake, kawai kallon ball ɗin ake, crime rate sai ya drop. So kaga is another way na checking crime, another way ne, wata hanya ne na daƙile shaye-shaye. Ba za ka yi shaye-shaye ka yi wasa ba.
Na ba za ka yi ba.
Duk lokacin da ake kuma kake da sha'awar wasa, idan ana wajen wasa ya daƙile kusan waje kashi 60 na mu'amala na masha'a da wasu abubuwa da matasa suke. So harka na wasanni harka ne da ya kamata kowace irin gwamnati ta ɗauke shi da muhimmanci. Nan mun taɓa yin, ina so in ba da misali. Nan akwai wani rana da muka yi wani wasa a nan stadium, wani irin ball da ake kira derby, Gombe United da Doma. Wannan stadium ɗin tun da aka yi shi, in ba taron siyasa ba bai cika. Yana da capacity na wajen 12,000. Ranar da za a yi wannan wasa sai aka cika shi maƙil, Har babu waje. To da nake zantawa da wasu 'yan siyasa, ya ce idan taron siyasa za a yi kuma ka kawo mutane 12,000 ka sa su a cikin nan, nawa za ka kashe? To amma duk mutane 12,000 nan da suka shiga, kowa biya ya shiga, ba wanda ka ba ko kobo. So ita harkar wasa tana da wani abu ne a tattare da ita wanda idan aka fahimce ta, harka ne wanda zai jawo hankalin matasa ya haɗa waje guda, harka ne wanda za a iya samun ci gaba sosai. To amma ya danganci daga ina muke kallonsa, domin harka ne wanda is a lokacin da kake sa jarinka ciki, kana sawa ne kamar social corporate social responsibility kawai. To ban lokacin da zaka fara samun outcome din shine lokacin da individuals din da ka yi wannan investment din akan su suka fara benefiting. So muna da matasa da yawa. Zan ba da misali, National Sports Festival da ta wuce, wannan da ta wuce, muna da yara daga Gombe wanda wasu sun tafi, wasu sun je sun chess suka yi wasan chess, sun samo medals, wasu Scrabble suka yi, sun samo medals. Muna da wanda suke yin athletics, muna da wanda suke yin even gymnastic. In ka ce mutum mai gymnastic ma, ban san ma mai gymnastic ɗin da Hausa ba, amma muna da yaran da suke gymnastic. So babu wata wasa da babu, kuma duk talent da kake buƙata a Gombe nan, idan dai zaka neme shi, zaka same shi. Muna alfahari da wannan. Duk abin da ka nema, in dai ta fannin wasa ne, ka ba wa matasan mu dama, wallahi za a same shi. So kuma muna kyauta zaton yadda aka ɗauko ake tafiya, za a kuma ƙara kuzari a kai saboda mu tumbuko wannan talent ɗin, saboda mu taimaka musu. Ba kowa ne zai yi makaranta ya aikin gwamnati ba.
A sosai.
Ba kowa ne sai ya je makaranta ya zama likita ko ya zama nurse ko ya zama lauya ba.
Haka ne.
Wani shi hanyar cin abincinsa akan wannan wasan kawai take, kuma zai taimaki kanshi, ya taimaki al'umma. To kowa dole a bashi dama ya yi daidai iya abin da zai iya yi, wanda Ubangiji Allah ya sa shi ne zai iya yi.
A taƙaice ina so, duk da yake ka bayar da shawarwari, amma wani kira ne babba na musamman wanda za ka yi da ya dangana ga zaɓen da yake zuwa, sannan ta fannin wasanni ga matasa waɗanda suna kallon mu? Abin da ya sa na ce matasa, domin kamar ka riga ka faɗa, idan matasan ba su samu abun yi ko kuma sun samu biyan buƙata ba, ba jihar kaɗai ba, ƙasa gaba ɗaya za ta samu matsala. Wani sako ne ko kuma wani kira ne za ka yi ma matasa da ya danganci zaɓe da kuma wasanni?
To, bari mu fara da harkar wasanni da yake akai nake magana kafin nan. Kira shine duk inda ka discovering, ka gane cewa kana da wani baiwa ta musamman akan wata harka na wasa, kowace iri ce, kar ka ɓoye baiwarka. Mu kuma a shirye muke domin mu taimaka maka ka cimma wannan buri ɗin. Zai iya zama wasan ƙwallon ƙafa ne, zai iya zama basketball ne ko volleyball ne ko gudun ya da ƙanin wani ne ko gudun keke ko scrabble ne, chess, kowace iri. Idan dai ka gane kana da baiwa akan wannan, to yana da kyau ka kawo kanka. Muna da wayanda za mu iya haɗa ka da su, su kuma taimaka maka saboda ka cimma burinka. Kada wannan baiwar taka ta zama an yi asararta, domin zai taimake ka ya kuma taimaki al'umma. A fannin wasanni kenan. Sannan su kuma wayanda watakila lokacinsu ta wuce, da ni irin na yanzu ai ba zan koma in buga ball ko in yi wani abu, to amma lokacin ka ta wuce, kana da sha'awar, to su kuma kira muke da akwai abin da ake kira Adopt an Athlete. Wannan is an initiative wanda da mun fara, amma muna kai kuma za mu ci gaba. Adopt an Athlete, abin da muke nufi shine a matsayinka na wanda kake sha'awar watakila ƙwallon ƙafa ko kuma ƙwallon kwando ko kuma a'a gudun ya da ƙanin wani, ko kuma muna sha'awar, tunda kana da sha'awa kuma kai lokacin ka ya wuce ba za ka iya yi ba, to sai ka samu wani matashi kuma wanda kake ga yana da sha'awar wannan, za ka yi taimakon, sai ka ɗauke shi. Ɗan kuɗin training da ya kamata yi ka bashi, ɗan takalma da ya kamata ya saya ka saya masa. To gobe zai yi alfahari da kai domin ka taimake shi ya cimma burinsa a rayuwa. Because investment ne, kuma irin wannan investment ɗin daga ƙarshe ana samun biyar buƙata, domin duk wanda ka taimaki rayuwar shi ya zama wani abu, to.
To ba shi kaɗai ka taimaka ba, ka taimaki al'umma.
Sosai.
A fannin kuma harka na siyasa da ake magana, mun zo dab da lokacin. To kira da zan yi wa matasa shine cewa aka idan mutum ya ce zai baka riga, wai sai ka dubi ta wuyarsa ko? To idan mutum ya kira ka ya ce zai baka kuɗi ka je ka sha ƙwaya, ka sha wiwi, ka je ka yi abin da bai dace ba, to kyansa sai ka ce masa ya tunzuro yaransa sai ku tafi tare. Tunda ai suna da yaya.
Haka ne.
Yawwa, idan zan zo ni in ɗauki kuɗin da bai taka karya ya karya ba in ɓata rayuwarka, to in na sa yaro na ciki kaga ai su ma alhamdulillah sai mu yi tare.
Haka ne.
To su mai da hankalinsu, kada su bari mutane su yi amfani da su ta hanyar da bata dace ba. Kada su bari a tunzura su su yi abin da bai dace ba. Dukka kuma abin da za a yi a kullum, kada a kai hankali nesa, ya zama na ana kana tare da hankalinka cicif duk abin da za ka yi. Saboda ga ƙarshe shi yasa sau da dama sai ka samu suna ƙorafin cewa an yi amfani da su an kafa gwamnati kuma ba su ci moriyarta ba. To tsakani da Allah, idan baka cikin hayyacinka, baka cikin hankalinka, in an kafa gwamnatin ma me za a maka? Duk abin da aka baka ba za ta amfane ka ba, ba za ta amfani kowa naka ba, domin already baka da hankalin da za ka ma iya maintaining abin da za a maka.
Sosai.
To amma idan ka natsu, ka yi abin da ya dace, to ko ana so ko ba a so, akwai abin da dole an san kai za ka yi, kuma dole sai an neme ka kai.
Haka ne. To mun gode ƙwarai da gaske da lokacin da ka ba mu da kuma bayanan da ka yi. Sannan masu kallo, na fatan kun amfana da bayanan da yi ta fannin siyasa da kuma wasanni. Idan kun ji daɗin wannan, ku biyo mu domin samun irin wannan shirye-shirye. Kada ku manta, ku biyo mu a shafukan sada zumunta musamman na YouTube domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ni Abzuwa Mamman nake cewa ku huta lafiya.